Sunana Kwamar Abba Sani Fantami daga jihar Gombe. Abu na farko, a matsayin na matashi da na ga wannan tafiya, gaskiya na yi farin ciki a raina sosai. To amma sai kuma nake ɗan wasu waswasi na fargaba da yanayin yadda rayuwa ta canja, da yadda shugabanci ya canja, da wasu abubuwa da in ka ɗauko wannan tafiya ta matasa abu ne matuƙar wahala, musamman yankin mu na arewa. Amma wani abu da na ji daɗi wanda ya nuna cewa matasan mu sun fara wayewa, sun fara sanin ciwon kansu, sun fara sanin me ina ne ke musu ciwo, ta yaya za a yi kuma su shawo kan matsaloli da hanyoyin da za su ga cewa wannan matsalolin suka samu sun fuskance shi. Wannan babbar nasara ne wanda a shekarun baya ba kowane matasan mu ba su sa wannan tunani ko kuma ba sa wannan abubuwa. Amma da yake yanzu yanayi rayuwa ta canja, abubuwa sun canja, har Allah ya kawo lokacin da su kansu matasan sun fara gane cewa fa ƙasar nan tana cikin matsala, ya kamata su ba da gudunmawa su matasa a matsayin su matasa. Amma fa ƙalubale da ke cikin tafiyan nan da ƙalubale da matsaloli, ba yau aka samu ƙungiyoyi arewa wayanda suka zo da rajin ci gaba na siyasa da na gwagwarmaya, wanda duk sun zama dillalan 'yan siyasa, sun zama kawai sponsor ɗinsu ake yi, abin da suka dama suke yi, ba abin da aka wannan abun domin shi ba. Duk wani matashi da ke arewa inda ya gwagwarmaya ta matasa ko ta al'umma zai ba da wannan labarin. To manufar, kamar yadda shugaban da na ji na saurara, wanda a lokacin farko da ta zo ban san me manufofinta da kyau ba, amma da na yi saurari manufofinta a ran da aka ƙaddamar da ita, na ji daga cikin ƙarar daga cikin manufofin da suke nuna cewa ba jam'iyya za su buɗe ba a matsayinsu na matasa da suke su kawo canji wanda aka haɗa kai, za a haɗa kai dukkanin Najeriya, kowane yanki. Duk inda aka wani matashi ya dace ya tsaya takara ko kuma ya dace a zaɓe shi, za a duba cancantarsa a tsaye da shi takara ko a wace jam'iyya ce, ba dole sai wance ba, ko wace jam'iyya ce aka ya dace ba tare da ya ba da kuɗi ba an zaɓe shi. To wannan ba ƙaramin nasara ba ne ba. Duk da aka ce gashi matasan mu sun waye, sun goge cewa duk mutumin da ya dace a cancanta a zaɓe shi za su tsaya ko a wani jam'iyya, ba jam'iyyar kwando ya fito ba ko jam'iyyar ashana ya fito, in dai ya cancanta a zaɓe shi, jama'a za su tsaya su zaɓe shi da gaske ya ci takara. To daga ranar mun samu mun kafa ɗan ba ne da za a gyara Najeriya, da za a gyara zaɓe, dimokuraɗiyyar Najeriya da sauran duk wasu abubuwa da suka dace. In dai aka ce talaka zai tashi ya zaɓi cancanta, to muna ganin Allah yadda wannan an ɗauke ɗan banda, in Allah da haka ya gyara Najeriya. Abu na farko da zan fara jan hankalin shugabanni na wannan tafiya da kuma jagororinta da sauran waɗanda za su zo a naɗa a nan gaba, na farko dole sun toshe kunnensu. Saboda in ba su toshe kunnensu ba, tun ran da aka ba su shugabancin, tun a ran za su yi resignation su ƙara kama gaba, saboda mutanen ba iya musu. Duk gaskiyarka a arewa, duk gaskiyarka a Najeriya, duk kamanta adalcinka a harkar ƙungiya ko tafiya irin wannan ta jama'a, wanda da mai hankali da mai mara tunani da mai tunani da mai basira duka suna dunƙule za su zo a yi wannan tafiya da su. To na tabbata ya ka kai kunnen ka nesa. Amma in iya magana al'umma kaɗai zai ya dinga challenges naka da duk wani abu naka, saboda zarar an ce ka zama shugaba, musamman wannan harkar tafiyar ta matasa, duk wani kasawanka za a dinga zuwa ana nema domin me a yi amfani da wannan a yaƙe ka da shi. Wasu suna ƙungiyar don saboda ba a ba shugabancin ba, suna baƙin ciki, musamman matasanmu da suke son shugabanci da suke son shura. Yau da mutum ya taso yana zo yana shiga wuri yana so ko zama shi shugaba, yawancin matasa haka muke. To ma dama shugabannin ba su tsarkake zuciyarsu suka riƙe gaskiya ba, suka jure, suka haƙuri ba, to babu abin da su taɓuka wallahi. Saboda iya maganganun mutanen mu na arewa da masu hassada da masu ganin cewa wannan tafiya ba ina za ta kai, iya su kaɗai ya isa ya hana su duk wani ci gaba.